Da alamu dai waɗannan matasan sun ji nasihar da muka yi, sannan kuma sun fara amfani da ita. Kamar yadda kuke gani, wannan wani matashi kenan a yayin da yake gina gidansa, wanda ya kirawo abokinsa domin ya taya shi gina wannan gida ba tare da ya kirawo masu yin aiki sun yi aikin ba. Tabbas ka tashi ka nema shi ne Allah kuma sai ya taimaka maka. Duk rintsi duk wuya, kar wahala wai ta hana ka ka nemi na kanka, sannan kuma ka iya yinka iya ƙoƙarinka wajen ganin cewa ka ciyar da kanka da iyayenka da 'yan uwanka halak. Sanin kanku ne cewa gini yana ɗaya daga cikin abin da yake razana matashi, musamman wanda ya fara tasowa domin ya cimma burinsa na rayuwa, wanda idan har mutum ya siya fili to ba zai san menene wahalar gini ba har sai ya fara yin ginin da kansa. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda ya ce amin a cikin wannan bidiyon, ka ba shi halin da zai gina gidansa, kuma gida na alfarma wanda zai gani a idonsa kuma ya ce tabbas Ubangiji ya yi min ni'ima. Idan har ka ji daɗin wannan bidiyon, ka ci gaba da bibiyan mu.